علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan a nan Gadon Kaya a cikin garin Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, yau 18 ga watan Sha'ban, hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallama 1436, wanda kuma yake daidai da 5 ga watan 6 miladiya ta 2015, a wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma wannan shine muna cikin tafsirin Suratul Baqara, wannan kuma shine majalisi na 50 daidai. Gabanin mu shiga tafsirin ayoyin da za mu fassara su a wannan zama insha Allahu, akwai wata baiwar Allah da take halartar wannan majalisi ko da yaushe. Allah ya yi wa mijinta rasuwa, saboda haka mai masa addu'a Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa da rahama, ya yalwata kabarinsa, ya haskaka masa makwancinsa, abinda ya bari kuma Allah ta'ala ya kula masa da su, ya ilkinta masa su, ita kuma Allah ta'ala ya bata dangana, ya bata haƙuri, ya bata ladan juriya. Za mu tashi akan aya ta 72, wa idh qataltum nafsan faddaratun fiha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون. فقلنا اضربوه ببعضها، كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون.
Allah ta'ala ya ce wa iz qataltum nafsan faddara'tum fiha, kuma ku tuna lokacin da kuka kashe wata rai, faddara'tum fiha, kuka riƙa tura wa juna, tunkuɗa wa juna tuhuma. Wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun, kuma Allah mai fitar da abin da kuka kasance kuna ɓoyewa ne. Faqul nadribuhu bi ba'dihha, sai muka ce ku dake shi da sashenta. Kazalika yuhyi Allahu al-mauta, kamar haka ne Allah yake raya matattu, wa yurikum ayatihi, kuma yake nuna muku ayoyinsa, la'allakum ta'qiluna, ko la'allakum hankalta. Mun faɗa a ƙarshen darasinmu wanda ya gabata cewa waɗannan ayoyi su ne farkon ƙissa ɗin, duk da cewa sun jinkirta a wajen wato karatu, a wajen tilawa, amma a wajen ma'ana su ne farko. Allah ta'ala yana gaya mana sababin da ya sa Annabi Musa salam ya gaya wa mutanensu cewa Allah ya umarce ku da ku yanka saniya. Abin da ya faru shine lokacin da suka kashe wata rai, sannan kuma suke wato tura wa juna wannan tuhuma, kowa yana tura wa ɗan uwansa. Waɗanda ake tuhuma da kisan suna cewa ba su suka yi ba, waɗanda kuma aka yi wa kisan suna cewa su suka yi musu kisan. To shine Allah ta'ala yake gaya mana cewa wa iz qataltum nafsan, ku tuna lokacin da kuka kashe wata rai. Allah ta'ala yana magana, ana fuskantar da magana ga Banu Isra'ila waɗanda suka rayu tare da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, duk da cewa Ba su ne suka yi kisan da hannunsu ba, iyayensu ko kakanninsu ne na can can farko suka yi abin. To amma kasancewar sun yadda da ayyukan kakanninsu, suna ma alfahari da su, shi yasa Allah ta'ala ya jingina musu aikin kisa ɗin. Wanda kuma wanda yana nuna maka cewa kowace al'umma idan aka samu masu laifi a cikinta, sannan sauran al'umma suka riƙa goyon bayan waɗannan masu laifi, to su ma sun zama masu laifi kamar waɗanda suka yi laifi ɗin da hannunsu. Babu bambanci, al'umma kamar jiki ɗaya ne. Abin da ya faru a cikinta mai kyau zai shafi dukkan wani wanda yake cikin wannan al'umma, abin da kuma ya faru a cikinta mara kyau haka nan zai shafi kowane ɗaya da yake cikin wannan al'umma, matuƙar dai ya yarda, ya amince, ya gamsu da abin da ya faru. Shi yasa Allah ta'ala ya jingina batun zuwa ga waɗannan da ake magana da su na zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce yayin da kuka kashe wata rai, faddara'atun fiha ay tadafa'tum fiha, kuka riƙa tura wa juna tuhumar, wanda ya tura ma wannan, wanda ya tura ma wannan. Kamar yadda muka faɗa, an yi kisan kai a cikin wata ƙabila, aka tuhumi 'ya'yan wannan ƙabilar ko wasu daga cewa su suka yi kisan kan, su kuma suka kore wa kansu cewa ba su ne suka yi kisan kan ba. Wannan ta sa aka je ga Annabi Musa alaihi salam, suna neman ya bayyana musu a matsayinsa na annabin Allah, ya bayyana musu wane ne ya yi kisan kan domin a samu a kai ƙarshen wannan fitina. To shi ne Allah ta'ala ya ce su yanka saniya. To duka bayan abin da Allah ya ba mu labari game da umarnin da aka ba su da kuma irin yadda suka riƙa jayayya, suka riƙa jan jiki, suka riƙa gutsuri-tsoma akan wannan umarni, kamar za su yi kamar ba za su yi ba, ƙarshe dai suka yanka saniya ɗin. To shine Allah yake gaya mana abin da ya faru, ce yayin da kuka kashe rai kuka riƙa tura wa juna wannan tuhuma, wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun, kuma Allah mai fitar da abin da kuka kasance kuna ɓoyewa ne. Mun faɗi cewa iradar Allah subhanahu wata'ala ta nufi bayyana wato waɗanda suka yi wannan kisa ɗin, duk da cewa ba wannan ne farkon jinin da aka fara zubarwa a cikin al'ummar ɗan adam ba, wato ba shine jini na farko da ya zube kuma aka kasa gano waɗanda suka yi kisan ba. Amma a nan Allah ta'ala ya so ya bayyana su wane ne suka yi kisan domin ya kasance girmamawa ce, karramawa ce ga Annabi Musa alaihi salam, domin kada a samu wani jini ya tozarta, ya salwanta a cikin al'ummarsa alhalin yana tsakiyarsu kuma a gaban idansa yana ji yana gani. Musamman ma sun zo wajensa har ma da su waɗanda suka yi kisan, an zo ana neman a yi wasa da hankalinsa, su nuna cewa su ba su suka yi kisan ba, amma suna neman a binciko musu ma waɗanda suka yi musu kisa ɗin domin su ɗauki fansar jininsu. Mun ce to da Allah ta'ala bai bayyana waɗanda suka yi kisan ba a cikin wani al'umma ta Banu Isra'ila mai cike da raunin imani, wacce bata san darajar manzan da Allah ya aiko mata ba, wacce take izgili da wannan manzo, da Allah ta'ala bai bayyana wannan ba, to babu shakka shakkar da suke da ita dangane da annabcin Annabi Musa sai ta karu. Shakkar da suke da ita game da Annabi Musa sai ta ƙara ƙaruwa, cewa gashi sun nemi wani abu kuma abin ya ƙi yiwuwa. Wataƙila wannan ya bayi zuwa ga kafirce wasu da Allah ta'ala da Annabi Musa alaihissalam. To don Allah ta'ala ya ƙara fito da matsayi da karam da girma na Annabi Musa alaihissalam, kuma ya zan rahama har ila yau ga al'ummarsa, sai Allah ta'ala ya bayyana wannan jini, wanda mun yi bayanin cewa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a samu irin wannan ba. Ba wai dan Annabi Musa alaihi salam ya ɗara Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayi ba ne ko kusa. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine shugaban annabawa duka. Law kana Musa hayyan ma wasi'ahu illa tibai. Nabi ce da Annabi Musa na da rai babu abin da zai fishe shi face ya zo ya yi mun biyayya, ya yi mubaya'a, ya miƙa wuya. To amma Allah ta'ala bai yi wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama irin wannan ba, domin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama, musamman sahabbansa waɗanda suke kewaye da shi, ba sa shakka dangane da gaskiyarsa, ba sa shakka dangane da annabcinsa, babu wani abin da yake sosa musu zuciya game da lamarinsa, ba kamar Banu Isra'ila ba waɗanda suke shakka game da Annabi Musa, suna jayayya da shi. Kamar yadda wannan ƙissa ɗin ta nuna mana, yayin da suka nemi ya gaya musu me za su yi su gano wanda ya kisa, ya faɗa musu Allah ya ce su yanka saniya, suka ce a tattakhiduna huzwan, za ka riƙe mu abin izgili?
Zaka mayar da mu ababen izgili? Kaga wannan yana nuna raunin imanin da suke da shi dangane da Annabi Musa alaihi salam da girmamawa da suke bashi. To amma sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama babu ɗaya daga cikin su wanda yake da irin wannan rauni na imani ko yake shakka dangane da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Don haka babu buƙatar a samar da irin wannan. To shi da Allah ta'ala ce faqul nadribuhu bi ba'dihha, sai muka ce ku dake shi bi ba'dihha da sashin ita wannan saniyar. Idribuhu, wannan zamirin da yake cikin kalmar idribuhu yana komawa zuwa ga shi wannan da aka kashe, wanda za mu fahimce shi daga kalmar nafsan da Allah ce wa id qataltum nafsan fadara'tum fiha, yayin da kuka kashe wata rai. Don haka idribuhu, wannan zamir din yana komawa ga ma'anar wannan annafs din, shine alqatil, wanda aka kashe. An yi tazkirin zamirin, an ce idribuhu ba ce idribuha, duk da cewa annafs a larabce mace ce, saboda mayar da damirin zuwa ga ma'ana, domin annafs a nan ana nufin alkatil, shi wanda aka kashe din. Saboda haka aka mayar da damirin zuwa ga ma'anar nafs din, aka ce idribuhu bi ba'dihha, bi ba'dihha, da sashen ita wannan saniya. Wannan damiri na ha bi ba'dihha yana komawa zuwa ga ita saniya, wanda shine wannan magana sahihiya ta malaman tafsiri, cewa wannan damiri na bi ba'dihha yana koma zuwa ga saniyar da aka ce a yanka kuma suka yanka. Malaman tafsiri sun yi saɓani wajen tantance menene sashin da aka daki wannan mamaci da shi ya tashi. Wasu suka ce Allah ta'ala ya umarce su da su dake shi da cinyar wannan saniya, wasu suka ce a'a, da ainihin jelatta ne, wasu suka ce a'a, da naman da yake tsakankanin kafaɗinta, wasu suka ce da harshenta, domin da shi ne ake magana. To duka waɗannan maganganu ne da an faɗe su wajen tantance shashin da za a daki wannan mamaci da shi daga cikin wannan saniya. Sai dai magana wacce take daidai, wacce malaman tafsiri musamman Sheikhul Mufassirin Ibn Jarir Tabari ya rinjayar, shine wannan sashi da aka ce a doke shi da ita da shi ba a bayyana wani sashi ba ne. Babu wani nassi ƙarara a Alƙur'ani ko a sunnar manzo sallallahu alaihi wa sallama wanda yake nuna ayyana wannan sashi da bayyana shi. Kuma rashin sanin wani sashi ne ba zai cutar da fahimtar ka ba, ba zai cutar da fahimta da kake za ka yi daga wannan kissa ba, ko kuma fa'ida da za a amfana daga wannan kissa ba. Saboda haka wannan shine abin da malamai suka fi rinjayarwa, cewa Allah ya ce da sashinta. Shi yasa Muhammadu al-Amin Shanqiti rahimahullahu ta'ala a cikin tafsirinsa Al-Azbun Namir yake cewa magana ta gaskiya, wato tantance wani sashi ne aka ce a daki wannan saniya da shi, babu wani dalili da yake nuna haka, kuma babu wani amfani na a bayyana wani sashi ne. Ya ce da yawa malaman tafsiri, ko in ce wasu daga cikin malaman tafsiri, suna ainihin nacewa da matsawa kansu wajen sai sun bayyana wasu abubuwa waɗanda Alƙur'ani da sunna ba su bayyana su ƙarara ba, su ce sai sun bayyana su, sun tono su, sun bayyana su. Ya ce don haka sai su yi ta wahala akan abin da ba shi da wani amfani a cikinsa. Ya ce kamar yadda suka riƙa saɓani wani itace ne Annabi Nuhu alaihi salam ya ƙera jirgin ruwansa da shi, ko kuma a'a, a itacen wace bishiya ne, ko kuma suke ta saɓani dangane da faɗin ko tsawon jirgin ruwan Annabi Nuhu, tsawonsa ya kai mita nawa ko kilomita nawa, faɗinsa ya kai mita nawa ko kilomita nawa, kuma hawa nawa ne, ko kuma saɓani akan bishiyar da Annabi Adam alaihi salam aka hana shi ya ci, wace bishiya ce, kamar da muka gabatar, ko kuma saɓaninsu dangane da karen da yake tare da Ashabul Kahfi, wani irin launi ne, ja ne, baki ne, fari ne, wani irin launi gare shi, da irin waɗannan abubuwa da dama waɗanda Alƙur'ani bai bayyana su ba, sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba ta yi bayanin su ba. Don haka matsawa kai da nacewa akan sai an zaƙulo ko an samo waɗannan bayanai wani abu ne wanda yake wahalar da kai ne. Abinda Allah ta'ala nan ya ce mana wa qul nadribuhu bi ba'dihha, muka ce ku dake shi da sashinta, kuma nan akwai yalwatawa ma a cikin al'amarin nasu. Ubangiji ta'ala ya umarce su da su dake shi da sashinta ba tare da ya bayyana musu cewa wane sashi ba.
Ta yadda kowane sashi a jikinta suka yi amfani da shi wajen dukan wannan gawa, to buƙata za ta biya. Saboda haka kaga a nan akwai bayyanawa. Da haka duk sanda aka kawo abu a dunkule ba a bayyana wani ɓangare na wannan abu ba, to a nan an yalwata maka kai da aka yi baka umarni. Da haka kowane ɓangare kai amfani da shi yayi. Allah ta'ala ce kazalika yuhyi Allahu al-mauta, kamar haka ne Allah yake raya matattu. Anan akwai abin da aka shafe, akwai abin da aka shafe ba a ambace shi ba a cikin siyakin, amma za mu fahimce shi daga cikin siyakin, wanda malaman usulul fiqh suke kira abin da isharatun nas, wanda ba a bayyana abin ba, amma kuma dole zaka fahimce su daga cikin maganar. An ce faqul nadribuhu bi ba'dihha, muka ce ku dake shi da sashinta. Sai kuma Allah ya ce kazalika yuhillahu al-mauta, kamar haka Allah yake raya matattu. Kaga abin da ba a faɗa ba a nan, kai ma zaka iya cika shi wannan abun, wato sai suka dake shi sai ya tashi. To kamar haka muke ta raya matattu. Don haka kazalika ishara ce, nuni ne zuwa ga raya wannan mutum, wato sun dake shi da sashinta sai ya tashi ya ba da labarin wanda ya kashe shi, nan take koma ya mutu. Ya ce wane ɗan wane shi ne ya yi min kisa, shi ya min kisan gilla. Da faɗar wannan magana ya koma ya mutu. Saboda haka Allah ya tashe shi, ya faɗi wanda ya kashe shi kamar yadda suka nema, sannan ya koma ya mutu. To kamar yadda muka tashi wannan, haka nan muke tashin matattu. A nan tashbihi ne, wato kwatance ne na yiwuwar tashin matattu bayan mutuwa. Amma al-mushabbah din, shi abin da aka kwatanta din shine tashin mutuwa, ai ya fi ƙarfi, aqwa min al-mushabbah bihi. Saboda shi wannan gawa ce ga ta nan, abin nan ka cokam ɗinta, babu wani abu nata da ya tafi, kanta, ƙafafuwanta, cikinta, hannayenta, komai gashi nan kammalalle, illa iyaka an zare ran da yake cikinta, Allah ya tashe ta. Amma wanda yake matacce, ya mutu shekara da shekaru, an binne shi a makabartarsa, ya ainihin dagargaje, ya zama turbaya, ya zama ƙasa, sannan Allah zai tashe shi. Kaga wannan ma ya fi zama, wato ya fi fito da girman ƙudurar Allah fiye da wancan. Saboda haka al-mushabbah din aqwa min al-mushabbah bihi. To idan har wannan ya yiwu, to wancan ma zai yiwu. Allah ce kazalika yuhyi Allahu al-mauta, kamar haka ne Allah yake raya matattu. Wanda zai iya zama ƙarashin maganar da aka gaya wa banu Isra'ila ne, wato kamar Allah ta'ala ya ce sai muka ce musu kazalika yuhyi Allahu al-mauta, kamar haka Allah yake raya matattu. Sai muka gaya wa banu Isra'ila, dan me? Saboda su ne suka ga sanda aka dake shi ya tashi. Mu da ake ba mu labari ba mu gani ba, ballantana a ce mana kamar haka, a yi mana ishara zuwa ga abin da ba mu gani ba. To amma su da suka gani, ana iya yi musu ishara a ce to kamar yadda kuka ga wannan, haka nan Allah yake raya matattu bayan mutuwarsu. Wannan yana ɗaya daga cikin irin dalilan Alƙur'ani wanda yake nuna tashin matattu bayan mutuwa, a tashi bayan mutuwa domin yin hisabi. Domin duk wanda zai iya raya rai guda ɗaya, to yana da ikon ya raya dukkanin rayuka, in dai har ya iya ɗaya. Domin duk wanda kullu ma ya juzu ala misli ya juzu ala mumathilihi. Hadisi ce duk abin da zaka iya yi wa, duk abin da zai yi ga wani abu, to wani abu irin sa ma zai iya yi wa gare shi. Saboda haka idan har an iya raya wannan matacce, to ba abin da kuma zai sa a ce Allah ba zai iya raya sauran matattu ba. Allah ta'ala yana cewa ma khalqukum wala ba'thukum illa ka nafsin wahida inna Allaha sami'un basir. Halittar ku da tashin ku bayan mutuwa bai zama wani abu a gurin Allah ba face kamar rai ɗaya ne. Wato duka tashin al'umma, duka duniya, duka halittu, duka kamar tashin rai ɗaya ne. Haka gurin Ubangiji babu wani bambanci. Akwai abin da za mu fa'idanta daga wannan ayar, shine cewa Allah ta'ala mahalicci mai iko ne a bisa ya aikata abin da ya ga dama ta yadda ya ga dama. Shine mahaliccin sammai da ƙasai, shine wanda yake sanya asbab, kuma sababban nan ba lalle su zama suna da tasiri ba sai da mashi'ar Allah. Mashi'ar Allah, ganin damar Allah shi ke sa sababi ya yi tasiri.
Kuma Allah ta'ala shi yake sanya ma kowane musabbabi irin sababinsa yadda ya ga dama, ko da kuwa babu wata alaƙa tsakanin musabbabi da sababi, ko da babu alaƙa tsakanin sababin da abin da sababin zai haifar. Ubangiji ta'ala in ya ga dama sai ya sanya wannan abin ya zama sababi. Wannan da ya rasu ko da aka kashe shi, da a ce Allah ta'ala ya ce da su wato su ɗauki saniyar da ranta su dake shi da ita, su buga masa wannan saniyar, to wani jahili zai iya cewa saniyar saboda tana da rai ne ta bashi rayuwa. To sai Allah ce su yanka ta, su kashe ta. Bayan sun yanka ta kuma su yanki wani ɓangare har ila yau daga jikinta. Kaga ba ta da rai, ballantana ma a yi da'awar cewa rayuwar da take da ita ne ta san masa. Sannan bayan an yanka ta kuma wani ɓangare na mataccen jikinta aka sake yanka, sannan aka dake shi da shi. To kaga wannan yana nuna Ubangiji ta'ala yana iya sanya sababi na wani abu, ko da kuwa sababin da shi abin da sababin zai haifar ba su da wata alaƙa. Menene alaƙa tsakanin matacciyar saniya ko wacce aka yanka da kuma tashin wani mutum da aka kashe? Kaga idan ka duba a zahiri babu wata alaƙa, amma Allah ta'ala da yake shine mai halittar abin da ya so ta yadda ya so daga abin da ya so, kowane sababi yana iya sanya shi ya zama sababi ne na wani musabbabi in ya ga dama, ko da ko ba su da munasaba, sai ya sanya wannan yanki, wannan ɓangare na wannan saniya ya zama sababi na tayar da wannan mamaci. Wannan yana nuna Allah ta'ala mai iko ne a bisa dukkan komai. A cikin wannan sura Allah ta'ala ya ambaci irin waɗannan dalilai. A baya can mun wuce irin wannan dalili na tashin mutane bayan mutuwa da Allah ta'ala ya ishara zuwa ga tashin wasu bayan mutuwarsu, summa ba'athnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkuruna. Mun wuce wannan ayar a baya can, banu Isra'ila da Allah ta'ala ya kashe su bayan sun ce suna son su ga Allah kuru-kuru. Allah ta'ala ya kashe su sannan ya tashe su bayan mutuwarsu. Wannan ya zama dalili ne ga cewa Allah zai iya tashin mamaci bayan mutuwarsa. Sannan wannan kissar ita ma gata, kazalika yuhyi Allahu al-mauta wa yuriikum ayatihi la'allakum taqilun. Sannan kuma kissar lazina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadara al-maut wa qala lahum Allahu mutu thumma ahyahum. Kaga shi ma wasu ne da suka fita dubunnai suna ƙoƙarin tserewa mutuwa, Allah ta'ala ce to duk ku mutu, sannan ya tashe su daga baya. Sannan kissar allazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha, shi ma Allah ta'ala ya kashe shi shekara 100 da shi da jakinsa sannan ya raya su. Da kissar Annabi Ibrahim alaihi salam da tsuntsayensa guda huɗu waɗanda yanzu za su zo a cikin wannan sura. Allah ta'ala ce wa yurikum ayatihi, kuma Allah yana nuna muku ayoyinsa don ku ga ayoyinsa ɓaro-ɓaro kuru-kuru, waɗanda suke nuna ikonsa kuma suke nuna Allah ta'ala mai cikakken ikon ya tada matattu ne bayan mutuwarsu, kuma cewa mutane bayan sun mutu za a tashe su domin hisabi. Allah ce la'allakum ta'qilun, wa la'allakum fa yi hankali. A nan fata ne Allah ta'ala yi cewa ko banu Isra'ila idan sun ga irin waɗannan ayoyi da mu'jizozi ƙarara waɗanda idansu ya gani, ba waɗanda aka ba su labari ba, waɗanda suka gani da idansu, wataƙila ko sa ya hankali. Amma duk da haka Ubangiji ta'ala bai tabbatar da cewa hankalin zai samu ba, saboda akwai yiwuwar banu Isra'ila su ƙara bijirewa Annabi Musa alaihi salam, kamar yadda bayani zai zo nan gaba. Wasu daga cikin malamai sun mayar da wannan kissa a matsayin kissa ce guda biyu. Kowace kissa ta fara da iz iz. Waccan ta farko, wa iz qala Musa li qaumihi inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara. Wannan ta biyu, wa iz qulna idribuhu bi ba'dihha wa iz qataltum nafsan fadara'tum fiha wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun fa qulna idribuhu bi ba'dihha. Kace to waɗannan kissoshi ne guda biyu, kowace kissa ta fara da iz wadda take nuna an buɗe wata sabuwar kissa. Saboda haka sai suka sanya kissa ce guda biyu. Ta yaya suka zama biyu? Ibnu Ashur, al'allama Muhammad Tahir Ibnu Ashur, a tafsirinsa at-Tahrir wa Tanwir Yana daga cikin waɗanda suka mayar da waɗannan kissoshi a matsayin kissa guda biyu. Ya ce zahirin Alkur'ani yana nuna waɗannan labarurruka ne guda biyu. Ya ce labari na farko ita ce wacce Ubangiji Ta'ala ya sa Annabi Musa ya umarce su su yanka saniya. Wannan labari ne mai zaman kansa, kissa ce mai zaman kanta. Sannan ta biyu kuma ita ce wannan kissar. Ya ce haka ya zo ta zo a cikin Attaura, yana nufin a cikin abin da yake cikin Bible, a cikin Old Testament, a Bible na bina Injila, ko mu ce Attaura al-Muharrafa, Attaura ta Yahudawa wacce suka jinkirta ta, a cikin, ya ce a Sifir Rabi, ko da yake a cikin littafi na biyar ne, Sifir Tasniya, wanda suke cewa the Book of Deuteronomy, wato littafin maimaitawar shari'a. To a ciki a chapter ta 21, wato surar su ta 21, ayar su ta 1 zuwa ta 23, akwai maganar shar'anta wani abu a irin wannan. Tana cewa idan aka samu wani wanda aka yi wa kisa ba a san wanda ya kashe shi ba, to sai dattawan garuruwan da suke kusa da wannan da aka yi kisan su fito, sai a auna tsakanin inda gawar take da garuruwan da ke kewaye da gawar, a ga wani gari ne ya fi kusa da gawar. Sannan dattawan garin su fito gaba ɗaya, sannan a shugabanni ko alƙalai ko limamai na 'ya'yan Lawiyawa, wato Bani Lawi, su fito su zama su ne a gaba. A zo wani kwari wanda ruwa yake taruwa a gurin, sannan ko ba a taɓa yin shuka a gurin ba, ba a taɓa shuka ba, ba a taɓa noma gurin ba. Sannan su fito da wata karsana wacce ba a taɓa yin noma da ita ba, sannan ba a taɓa ɗaura mata garman noma ba. Sannan su fito da wannan karsanar, su 'ya'yan Banu Lawi, 'ya'yan Lawiyawa sai su zama su ne a gaba. Wannan kabila a zo a karya wuyan wannan karsana, sannan wannan kabila waɗanda garinsu ya fi kusa da inda aka yi kisan, sai dattawansu su fito, kowa da kowa ya zo yana wanke hannunsa a kan wannan saniyar da aka karya ma wuya, wannan karsanar da aka karya ma wuya, suna cewa ba mu muka yi kisan ba, sannan ba mu san wanda ya yi kisan ba, sannan muna roƙon Ubangiji Ta'ala kada ka kama mu da laifin wannan rai wacce aka kashe ba da alhaki ba. To in suka yi haka sai a gafarta musu. To shi da Ibnu Ashur ya ce wannan ita ce kissa ta farko. To abin da ya faru daidai lokacin da suke irin wannan, sai kuma aka samu wasu su kuma sun zo suna da'awar cewa ga wasu sun yi musu kisa, sai aka sa su su yi irin wannan. Kaga sai ya mai da kissar guda biyu. To amma idan muka dubi siyakin yadda ita waccan kissar ta cikin a taurarsu wacce take gurɓatacciya, za mu ga cewa ba ta yi daidai da wannan kissar da Alƙur'ani yake bayarwa ba. Domin waccan kissar tana nuna shari'a ce, ana faɗar irin abin da za a yi a dokance yayin da aka samu kisa ba a san wa ya yi kisan ba, to su zo su yi wannan abin a doka. To haka kaga wannan ba yana nuna cewa duk shekara suna fitowa su yi irin wannan abun ba. Aka yi dace wata rana ko wata shekara sun fito suna yin wannan abun, kuma wancan abin kisan kan ya faru. Waccan shari'a ce, in an samu kisan kan da ba a san wanda ya shi ba, ga yadda shari'ar su take, ga yadda za a yi. Saboda haka kaga ya ce wannan kissa ce guda biyu, kaga ya mai da wannan kissar da take cikin Alkur'ani ba wai wani abu ba ne ya faru, a'a, shar'anta musu ake yi idan abu ya faru irin wannan su yi haka, wanda kuma Alkur'ani ba haka ya nuna ba. In har abin da ya kawo gaskiya ne, ba a samu wani abu na canji ya shiga ciki ba, zai iya kasancewa bayan wannan kissar ta faru abin ya zama shari'a. Bayan wannan kissar ta saniya wacce Annabi Musa alaihi salam ya umarci su yanka, bayan faruwarta sai kuma abin ya zama shari'a. To duk sanda abin ya faru ga yadda za ku yi. To ya zama shine wannan aka rubuta a wannan the Book of Deuteronomy.
Amma ba wai shine wannan kissar ba, kuma siyakin ta haka yake nunawa. A daga cikin irin marubuta ko malaman da suka tafi da tawili irin wannan wajen sanya kissar ta zama biyu, akwai Sheikh Muhammad Abduhu da almajirinsa Muhammad Rashid Rida a cikin Tafsirul Manar. Su ma sun yi ƙoƙarin su mayar da kissar ta zama ɗaya, duk da cewa sun sha bamban da Ibnu Ashur. Su abin da suka mayar da kissar gaba ɗaya, wannan kissar ta Alƙur'ani tana faɗar shari'ar da aka yi musu, aka sanya musu ne da in an yi kisan kai, ba wai tana maganar wata kissa ta cewa an yi kisan kai Annabi Musa ya ce su yanka saniya dan a bayyana wanda ya kisan ba. A'a, shari'a ce ake ba da, ake gaya musu in an yi kisan kai ga yadda za su yi. Muhammad Rashid Rida yake cewa a zahiri idan muka dubi ayoyin suna nuna mana cewa wannan aiki wata hanya ce da aka shar'anta musu domin rabe rigingimu tsakankanin abin da zai faru na al'umma na zubar da jinannaki. Idan aka samu wani wanda aka kashe a kusa da wani gari, ba a san kuma wanda ya kisan ba, domin a gane wane ne ya kisan, wane ne bai kisan ba. Don haka wanda ya wanke hannunsa ya yi abin da aka tsara, to shikenan a shari'a su ya kuɓuta. Wanda kuma ya ƙi yadda ya wanke hannunsa akan wannan saniya, ya ce ya nuna kenan shi ya yi laifi. To ta yiwu in ka duba wataƙila ka ce ko suna so su ce wannan shari'a, wannan kissa ta zama shari'a gurin Banu Isra'ila. To amma in ka koma ka karanta abin da suka faɗa, sai ka ga cewa ba za ka iya ba su wannan uzuri ba, domin abin da shi Muhammad Rashid Rida ya ci gaba da faɗa, ya ce ma'anar raya matacce, tunda a nan Allah ta'ala ya gaya mana cewa faƙul ladribuhu bi ba'dihha kadhalika yuhyi Allahu al-mauta, muka ce ku dake shi da sashinta, kamar haka Allah yake raya matattu. Mu a yadda muka fahimci fassarar kuma magabata suka fassara ayar, an umarce su ne su daki wani da aka kashe da sashin saniya, kuma Allah ya ce mana haka Allah ta'ala yake raya matacce kamar yadda ya raya wannan bawan Allah ya tashi har ya yi magana. To amma Muhammad Rashid Rida da malaminsa sai suke cewa ma'anar ta raya matattu da Allah yake nufi a nan, ana rufin tsare jinan naki waɗanda za a iya a zubar da su idan aka samu saɓani da rigima akan wane ne ya yi kisa ba wane ne ba. To saboda haka da irin waɗannan hukunce-hukunce ake tsare zubar da jinan naki. Saboda haka kun fahimci yadda ya tawilin ayar, wato kazalika yuhyi Allahu al-mauta ba ana nufin an tayar da wani matacce ba ne a bisa fahimtarsa, a'a, ana nufin ana raya mutane ne a tsare rayukansu daga mutuwa da irin wannan shari'ar. Idan an yi ta to za a kawo ƙarshen rigingimu da fitintunu waɗanda za su iya su wakana a samu zubar da jini. Ya ce to kuma haka Allah ya ce wa yurikum ayatihi, sai ya ce yana nuna muku ayoyinsa, sai ya fassara ayoyi a nan da cewa yana nuna muku abin da za ku rarrabe, wato za ku raba gaddama ko rigima a tsakaninku, ku kawar da kan wasu sababbai na fitina da ƙiyayya da za ta iya wakana a tsakaninku. Ya ce wannan daidai yake da faɗar Allah ta'ala, inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi litahkuma bainan nasi bima araka Allah. Sai ya fassara wannan ayar yurikumullahu ayatihi da ma'anar ayar bima araka Allah. Kaga bima araka Allah da abin da Allah ya nuna maka na hukunce hukunci. A can kuma yurikum ayatihi, mu abin da muka fahimta yana nuna muku ayoyinsa, al-ayatul madiyya al-kauniyya, wato wasu ayoyi waɗanda za ku ga sun wakana wanda za su sa ku yi imani. Saboda haka shi a wajensa ko su a wajensu Muhammad Rashid Rida da malaminsa Muhammad Abduhu, waɗannan ayoyi duka da muka karanta an koro su ne domin a yi bayanin hukuncin shari'a, ba don a yi bayanin wani abu da ya faru a tarihi ba, wanda mu'jiza ce ta Annabi Musa alaihi salam. To kaga wannan fahimtar gurguwar fahimta ce, ba daidai ba ce. Shi yasa Sheikhul Azhar na wancan lokaci Mahmud Shaltut ya ba su ansa mai kyau, inda yake cewa a duba a ga kalmar idribuhu da Allah ya ce ku dake shi, kalma ce karara da take nuna a daki wanda aka kashe da sashin wannan saniya wacce aka yanka. Saboda haka a nan babu maganar a wanke hannu akan wata saniya, a'a, a yanki wani ɓangare na saniya ne a daki wani da ita.
Kissar da suka kawo daga cikin Bible babu wannan a ciki, kwata-kwata babu maganar a yanki wani abu na saniya a daki wani da ita. Amma a Ƙur'ani Allah ta idribuhu bi ba'dihha, ku dake shi da wani sashinta. Saboda haka babu maganar wanke hannu akan wata saniya a cikin Alƙur'ani. Sannan Allah ce kazalika yuhyi Allahu al-mauta. Wannan Allah ta'ala da ya maganar yuhyi Allahu al-mauta yana nufin raya matattu waɗanda suka mutu domin a tashe su a yi musu hisabi. Ba za a kwatanta wannan da raya matattu, wato da raya rayuka ta hanyar shari'a ba. A ce an yi shari'a an tsare rayuka da Allah ta'ala yake cewa lakum fil qisasi hayatun ya ulil albab, kuna da rayuwa a cikin tsayar da kisasi ya ku masu hankali. A nan Allah ta'ala yana nuna mana cewa in ana tsayar da kisasi, mutumin da ya kisa shi ma a kashe shi kamar yadda ya kisan, za a samu tsare rayuka, don haka za a samu rayuwa. Kun ga wannan wani abu ne wanda ya shafi rayuwa ta ɗan adam a doron ƙasa. Amma kazalika yuhyillahu al-mauta, wannan ana nufin rayuwa ta bayan mutuwa, bayan mutuwa a sake tashi. Babu yadda za a yi maka hujja da tsayar da shari'a akan tashin abin nan, tashin mutane bayan mutuwa. A ce a wani ya ce yana gaddama da wani da yake musun tashin alkiyama, sai ya ce da shi to ai kamar yadda Allah yake raya zukata jahilai ko zukatan jahilai da ilimi, haka nan Allah ta'ala zai raya matattu. Kaga wannan kiyasin kiyasi ne da ba zai zama mai hankali. Amma a ce yadda Allah ya raya wannan bayan ya mutu, haka nan zai raya matattu, wannan wani abu ne da zai iya zama hujja. Saboda haka kaga ba su yi kama ba. Saboda haka wayurikum ayatihi, a nan ana nufin ayoyin Allah alkauniya almaddiya, abubuwan da suke wakana. Ubangiji ta'ala nuna mana wasu abubuwa na ban mamaki da suke wakana domin su zamo aya. Ba wai ana nufin ayoyi na shari'a ba, ba ana nufin ayoyi na hukunce-hukunce ba. Abinda zai ƙara tabbatar maka da haka, ayar da za mu karanta a gaba da Allah ce thumma qasat qulubukum min ba'di zalika fa hiya kal hijarati aw ashaddu qaswa. Sannan zukatanku suka ƙeƙashe bayan haka. Kaga bayan me? Bayan kun ga abin da zai sa ku ku yi imani, zuciyarku ta karaya, ta risina, ta yi laushi, amma sai zuciyarku ta ƙara ƙeƙashewa. Wannan ya fi dacewa a ce aya ce kauniya, wata mu'ujiza ce suka gani wacce za ta iya sa su zuciyarsu ta yi laushi su ƙara yin imani da Annabi Musa alaihi salam, amma haka bata samu ba sai zuciyarsu ta ƙeƙashe. Wannan shine abin da ya kamata mu fahimci a ma'anar ayar. A Sheikh Mahmud Shaltut ya yi ƙoƙari ya nema musu uzuri bisa ga tawilin da suka yi cewa watakila sun haɗu da 'yanci ranar addini ne waɗanda suke neman su rushe wasu abubuwa na Alƙur'ani da abin da yake rubuce a cikin littattafansu, cewa ga abin da yake cikin littattafansu Alƙur'ani ya sata ko ya ɗauka ya canza, su kuma suke ƙoƙarin su canza wato ma'anar abin da yake cikin Alƙur'ani don ya yi daidai da abin da yake cikin at-Tauratul muharrafa, gurɓatacce at-Taura. Kaga wannan ba uzuri ba ne ko kaɗan, wannan ba zai zama uzuri ba. Allah ya ji kansu ya gafarta musu. Akwai wani malami shi ma Abdul Wahhab Najjar mai littafin Qasasul Anbiya, shi ma ya mayar da kissar ta zama wato ya saba wa abinda malaman tafsiri suka tafi wajen kissar. Shi ma ya kawo nashi fahimta wanda Abu Zahra, Sheikh Muhammad Abu Zahra mai littafin Zuhratu Tafasir, ya ɗauko maganarsa a cikin Qasasul Anbiya, littafin Qasasul Anbiya, sannan kuma ya goyi bayansa a kai. Shi abin da yake cewa kissar da take cikin kissoshi ne guda biyu, ya ce kissoshi ne guda biyu a cikin nan. Kissar farko kissa ce wacce aka kawo ta domin a yi bayanin tasirin aƙidin Misrawa na farko a tare da Bani Isra'ila. Misrawan farko suna girmama shanu, suna girmama saniya, suna ƙaddasa ta. Banu Isra'ila suka zauna a cikinsu, su ma sai suka kwaikwayi girmama sanu, har ma ta kai suka bauta wa ɗan maraƙi. Ko ba ya gabata a baya ba mun yi wannan bayani. Suka ce to dan a nuna maka tasirin yadda Banu Isra'ila suke girmama ɗan maraƙi, sai Allah ya ce ku yanka saniya. To shi ne suka yi ta kwane-kwane, suka yi ta kwane-kwane, suka yi ta kwane-kwane, ba sa son su yanka saniya dan su ƙara a ƙara nuna maka wannan aƙida ta riga ta shiga zuciyarsu.
Ce wannan kissar farko duk gaba ɗaya abin da ake so a gaya mana kenan. Izbahu baqara atattakhizuna huzwa har zuwa ƙarshe, fa zabahuha wa ma kanu yaf'alun. Ce to daga nan kissar farko ta ƙare. Kissar ta biyu kuma, wa iz qataltum nafsan fadara'tum fiha, wannan kuma wata kissa ce a faɗarsa, a cewarsa, ita kuma wata kissa ce daban. An kawo ta domin a nuna maka tasirin wanda ya yi kisa ya ga wani ɓangare ko wani sashi na wanda ya kashe, yana tasiri a ransa, wanda zai sa shi ya fito ya faɗi cewa eh lalle shi ya laifi, wato ya yi kirari da wannan laifin da ya yi. Ya ce to wannan shi ne abin da kissar ta biyu take nunawa. Abinda yake cewa ya kakkawo wasu rahotanni da ya samu daga wajen 'yan sanda da dama waɗanda suke nuna cewa an yi laifuffuka, wajen binciken gano masu laifi ɗin an yi amfani da ɗaukan wani abu da ya danganci wanda aka yi wa laifin, ko rigarsa ko takalminsa, ko a je masrahul jarima, a je inda aka yi laifin, gurin da ya yi laifin, a je da shi gurin. Ce to an fahimci cewa psychologically zai yi wani irin canji da zai nuna cewa yana da alaƙa da laifin. Matuƙar zai ga wani abu da ya shafi wanda ya yi wa laifin, in kisa ne, ya ga ko rigar da mamacin yake da ita lokacin da ya kisan, ko a nuna masa wani abu na shi mamacin wanda a lokacin da ya kisan yana tare da shi, ko a kai shi daidai gurin da ya kisan, ko a ɗauko makamin da ya yi amfani da shi wajen kisan. Sun ce psychologically yana sa shi wanda ya abu, in har shi ne, to zai yi tasiri a ransa, wanda wannan tasirin zai sa shi ya yi itirafi shi ya yi, shi ya yi, ko ya ta ihu yana cewa a ɗauke shi daga nan, baya son ganin wannan abu ba, ƙarshe dai zai iya itirafi. Suka ce to wannan ayar ta biyu, wa iz qataltum nafsan fadara'tum fiha, in ji shi Abdul Wahhab Najjar, ya ce an koro ta ne domin a yi bayanin irin wannan tasirin. Ce Alƙur'ani shi ya fara fito da wannan hanyar ta yadda za a yi amfani da gawar wanda aka kashe ko wani abu nashi, ko shi wanda ya kisan ya taɓa shi wanda ya kashe, ko wanda ya kashe ɗin a ɗauki wani wato jikinsa a taɓa wanda ya kisan da shi, zai taimaka wajen a gano wanda ya laifin. Don haka a yaya ya fassara ayar kenan? Sai ya fassara ayar kamar haka: wa iz qataltum nafsan fadara'tum fiha, ku tuna lokacin da kuka kashe wata rai kuka riƙa tura wa juna wannan tuhuma. Wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun, Allah bai fitar da abin da kuka kasance kuna boyewa ne. Fa qul ladribuhu bi ba'dihha, sai muka ce ku doke shi, ku doke shi. A tafsirin da muka yi a baya, in ba a manta ba, ku doke shi shiwa shi mamacin, su kuma a nan ku doke shi shi wanda ake tuhuma. Bi ba'dihha a tafsirin da muka yi da sashin saniya, tunda mun haɗa kissoshin duk ɗaya ne. Bi ba'dihha ay bi ba'dil baqarati, to shi kuma a tafsirin sa bi ba'dihha ay bi ba'dil jussati, da sashin wannan gawar, a daki a kama hannun gawar ko a ɗaga kafarta a doka masa. To idan ta taɓa shi, wannan zai sa shi yayi wato yayi itirafi, yayi kirari cewa shi yayi laifin. To haka ya fassara abin nan din. Saboda haka shi ma wajen fassara kazalika yuhyi Allahu al-mauta, kamar haka Allah yake raya matattu, sai ya fassara shi kamar yadda waɗancan suka fassara walakum fil hayati qisasun ya ulil albab, cewa in ana ɗabbaka irin wannan hukuncin, ana binciken wanda suka yi laifi a gano su, to wannan zai sa mutane su zauna da rayuwarsu ba tare da an musu ta'addanci ba, an zubar da jinin su. Ce saboda haka wannan shine abin da ake nufi da kazalika yuhyi Allahu al-mauta. To babu shakka wannan ra'ayi kamar da kuka gani gaba ɗaya an jirkita. Na farko, kalmar amfani da iz iz baya nuna kissa biyu ce, dan an yi amfani da iz a farko, aka yi amfani da iz a biyu. Abin da zai sa a yi haka, saboda an gabatar da kissar Ƙarshen kissar, sannan aka dawo farkonta. Wannan shine da yasa dalilin da yasa aka buɗe ta da iz, aka kuma sake maimaita iz ɗin. Za mu ga wannan a kissar da muka gabatar, kissar halittar Annabi Adam alaihi salam. Wa iz qulna lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Kaga wannan kissa ce guda ɗaya, amma a cikinta bayan tafiya ta yi tafiya, wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li Adam, kissa ce ta biyu, kissa ɗaya ce. Amma kamar yadda muka faɗa, idan ba a manta ba, sujjadar mala'iku ta riga ta gabaci faɗar Allah ta'ala zan sanya wannan abin da na halitta ya zama khalifa. Sai da mala'iku suka yi masa sujjada. Saboda haka wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li Adam, wannan ƙarshen shine farko a kissa din, saboda mala'iku sun yi sujjada ne bayan gama halittar Annabi Adam nan take, ba lokacin da aka ce za a sa shi khalifa ba. Fa idza sawaitu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin fasajada al mala'ikatu kulluhum ajma'un. Kaga yana gama hura masa rai suka faɗi suka yi masa sujjada. Kaga sujjada suka, sannan daga baya Ubangiji ta'ala ce to zan sanya shi ya zama khalifa. Suka ce ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, qala inni a'lamu ma la ta'lamun wa 'allama Adama al-asma'a kullaha. Kaga an gama halittar Adamu, an gama komai, aka koya masa ilimi. Kaga wannan duk shine ya zo daga ƙarshe ya gabata, amma kuma shi aka gabatar a ambato, shine na ƙarshe amma shi aka gabatar a ambato. To kuma mun ga an yi amfani da iz har sau biyu. Wannan yana nuna kenan kissa biyu ce, kissa ce guda ɗaya. Amma za mu ga cewa an gabatar da abin da min haƙƙihi a ma'ana ya zo da ƙarshe, an gabatar da shi a tilawa. To abin da ya faru a nan kenan, an gabatar da abin da shi ne ƙarshe, aka kawo abin da aka jinkirtar da abin da shi ne farko. Wannan shi ne hikima ta maimaita iz iz. Saboda haka a ciki kuma akwai fito da wata aya, akwai fito da wata ayar da za ta sa mutane su risina, su miƙa wuya idan sun ganta, saɓanin abin da su suke faɗa. Abin da su suke faɗa babu wata aya maddiya dan a yi bincike a gano wanda ya laifi ba. Ga su ma sun ce sun samu wato rubutaccen rahotanni a gurin 'yan sanda ba na bincike da suka yi, sai a ce sun samu wata aya, sai ta sa shi kenan karin suna ka yi imani da ɗan sanda cewa so. Amma nan Allah ce kaza wa yurikum ayati la'allakum ta'qilun thumma qasat qulubuhum min ba'di zalika fa hiya kal hijara. Ya nuna an nuna musu wata ayar da za ta sa tilas su sallama wa Annabi Musa alaihi salam. Saboda haka akwai kwamiti da aka kafa da malaman Azhar suka kafa bayan fitowar littafin Qasasul Anbiya na Abdul Wahhab an-Najjar domin su yi naƙadin wannan littafi, su bi shi, wato su bi kurakuran da suke ciki su bayyana su. Kusan yana daga gurin da suka kama kurakuransa akwai wannan, kuma akwai ƙoƙarin rinjayar da wani tafsiri na Alƙur'ani ta hanyar komawa zuwa ga littafin da aka harrafa shi, littafin da aka caccanza shi, shine littafin Bible, wanda mu mun yi imani da cewa Allah ta'ala ya saukarwa Annabi Musa da Annabi Isa littattafai, amma an caccanza su kamar yadda Allah ta'ala ya gaya mana, kamar yadda zai zo a cikin wannan sura da kuma surorin da za su zo nan gaba. Saboda haka ba zai yiwu ka rinjayar da wani tafsiri saɓanin tafsirin magabata ba, dogaro da wani abu da ka karanta a cikin Old Testament ko kuma a cikin New Testament. Malamai mafiqihu, musamman malaman Malikiya, sun yi hujja da wannan aya akan abin da suka kirawo laus yayin da aka yi kisan kai. Shi wanda aka kashe din an same shi da sauran ransa da sauran rayuwarsa, bai mutu ba, sai ya ce wane ne ya kashe ni? Suka ce to wannan laus ne da zai sa a yi kasama, wato a yi rantsuwa tsakanin wanda ya ce wanda ake tuhuma da waɗanda suke tuhumarsa, cewa wannan alama ce da za a yi amfani da ita. Sauran fuqaha sun saba wa Imam Malik anan, shi ya yi hujja da wannan ayar cewa gashi wannan mutum ya tashi ya yi itirafi da cewa wane ne ya kashe. Saboda haka duk sanda aka samu wani an ji masa rauni yana kakarin mutuwa, an tambaye shi ya iya faɗar sunan wani, ce to wannan zai sanya wanda aka ambaci sunansa ya zama abin tuhuma. Ku fahimta, Maliku ba yana cewa za a zartar masa da hukuncin kisa ba ko a ɗauke shi a matsayin wanda ya kisa da wannan magana, saboda wannan maganar ta shi wannan mutum da yana cikin kakarin mutuwa daidai take da yana da rai, daidai take da yana da lafiyarsa.
In yana da lafiya, in ya tuhumi wani, ai da awa ce wannan, sai ya kawo hujja ko an samu rantsuwa. To haka nan bayan an yi masa rauni, dan ya ce wane ne, ba za ta zama hujjar da za ta sa a tabbatar ma da wannan zargi ba, sai dai ya zama abin zargi. Zai zama shi ne wanda ake suspecting, ake zarginsa, za a iya bincike a kansa. Wannan shine abin da malamai suke cewa allauf a kisa. In aka yi kisa sai aka ga wani a kusa da gawar, an yi kisa amma wani ya ga wani kusa da gawar, to wannan alamar tuhuma ce. Ko aka gan shi da wuka a hannunsa, ko aka ganin jikinsa da jini, wani alamar tuhuma ce, amma ba ita ce za ta tabbatar da cewa ya yi kisa ba. To Imam Malik ya yi hujja da wannan cewa gashi an tashe su, ya ce wane ne ya kashe ni. Da a ce wannan bayanin nashi bai da amfani, to ba wani amfanin a yi ta wannan wato zirga-zirga ɗin wajen a tashe shi. Da tashe shi sai zama bai da amfani. Ashe tunda maganarsa za ta yi amfani, ya nuna kenan in ya yi maganar nan za a ɗauke ta da muhimmanci. Malamai sun saba masa, suka ce wannan magana, ya kake ɗaga hannu kai ya tsinka? Wannan magana, wannan abu da ya faru a nan, suka ce mu'ujiza ce, mu'ujiza ce Allah ta'ala ya bawa Annabi Musa alaihi salam. Don haka ba za ka daidaita ta da wani abin da ba mu'ujiza ba. Ce Annabi Musa aka so a tabbatar da gaskiyarsa kuma da annabcinsa a gaban Banu Isra'ila. Kaga ba zai yiwu ba a tashi mutum, kuma tashin mutum bayan mutuwa, babu shakka wanda zai tashe shi don ya yi wani magana ba daidai yake da ya an sare shi ko an harbe shi bai mutu ba ya yi wata magana. Ba za ta zama daidai da wanda ya mutu Allah ya ta'ala ya nuna wata aya sai ya tashi ya yi wata magana ya koma ya kwanta. Akwai wani abu da Allah yake nufi a nan. Suka ce to bai kamata a yi kiyasin wannan da wannan ba. Ibn al-Arabi al-Maliki yake ya kare maganar, yake cewa ai inda dai aka tashe shi hukuncinsa ya zama daidai da kowa, kuma kafin ya tashi yake matacce, amma da ya tashi hukuncinsa daidai yake da na kowa. Don haka hujjar Maliku tana nan. To dai wannan bagatu ne wanda mahallinsa littattafan fiqihu. To sannan Allah ce summa qasat qulubukum, karanta.
ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة، إن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار، وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء، وإن منها لما يهبط من خشية الله، وما الله بغافل عما تعملون.
Allah ta'ala ce summa qasat qulubukum min ba'di zalika, sannan zukatanku suka ƙeƙashe suka bushe, min ba'di zalika bayan haka, fahiya kal hijarati, duk abin nan zukatanku suka zama tamkar dutse, au ashaddu qaswa, ko ma sun fi dutse wato ƙeƙashewa. Wa inna min al hijarati lama yatafajjaru minhu al anhar, lalle daga duwatsu akwai wanda ƙoramu suke bubbugowa daga cikinsa. Wa inna minha lama yashaqqaqu fa yakhruju minhu al-ma, daga duwatsu akwai wanda yake tsatsagewa ruwa ya fito daga ciki. Wa inna minha lama yahbitu min khashyati Allah, daga duwatsu akwai wanda yake gangarowa saboda tsoron Allah. Wa mallahu bighafilin amma ta'malun, kuma Allah ba mai gafala ba ne game da abin da kuke aikatawa. Da nan muka so, wato yau muka so mu tsaya sai bayan azumi, to amma tunda ba mu ƙarashe wannan gabar ba, za ka za mu sati mai zuwa insha Allah za mu kai ƙarshen wannan gaba. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إن علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم